بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. فاللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Asabar, haka ne ko? 22 ga watan Safar. Hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yau 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan Agus, miladiya haifuwan Annabi Isa 2025. Wannan shine majalisinmu na 12 cikin karatunmu na Talkhisut Tamhid cikin 55 a birnin Maiduguri, a Masjidu Ali ibn Abi Talib muke gabatar da karatunmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sauwaka mana karatu da fahimta, kuma ya sa mu zama masu aiki da abin da muke karatu. To Allah ya rufa mana asiri, ya biya mana bukatun mu na alkhairi, ya rufa, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. To yau za mu tashi al-mabhath as-sadis ko? Aqsamu sunnati bi'tibari dhatiha. Wadda satin da ya gabata akwai inda muka tsallaka ko? Shibhu tsallakawa dai. Ad-dalilu thani inda ya ce as-sunnatu an-nabawiyya. Al-Jurjani cikin ta'rifat wannan mun karanta. To wannan baitin da min ma'sharin sannat lahum aba'uhum wa likulli qaumin sunnatun wa imamuha. Haka ne ko? Wannan magana ne na Ibn Rabi'a. Labid ibn Rabi'a al-Amiri ko al-Amiri, ya rasu hijira na da 41. Sha'ir ne jahili kuma, wato ya tarar da duka biyu ne. Shi jahili kuma islami ne, mukhadram ne sun ce. Mukhadram ne, to ya riski zamanin Ma'aiki sallam, amma bai haddashi ba. Ash-shi'r wa shu'ara Ibn Qutayba ya ce ya kawo a cikin wannan littafin. Sannan inda ya ce la tajza'an min siratin anta sirtaha fa awwalu radin sunnatan man yasiruha. Wannan Khalid ibn Zuhair al-Hudhali ne. Shi sha'ir jahili ne na kabila na Hudhail. Su ma kabilan su an san su da fasaha da iya wake. Wannan al-Aghani na Abul Faraj al-Asfahani ya ce. Ina ga wannan shine abin da muka bari ko? Kawai shi ya kawo ne saboda ya bayyana mana sunna, sannat lahum aba'uhum. Wa likulli qaumin sunnatun, tafiya kenan, tafarki ba. Sannan fala tajza'an min siratin anta sirtaha fa awwalu radin sunnatan man yasiruha. Kaga yayi kawo siratan, sai ya kawo sunnat kenan, dukan su biyu yadda malam ya faɗa abu ɗaya ne, suna fassara juna. Ina ga wannan shi abin da muka bari. To, al-mabhath as-sadis, mabhasi na shida, aqsamu sunnati bi'tibari dhatiha. Haka ne ba? A irin wannan lokacin ne zaka tuna Nasr. Haka ne ba? Ko na manta sunan. Ya zo gurin karatu. Wannan labarin da mun taɓa bayarwa a irin wannan lokacin shi ma. Ya zo gurin karatu a jike, ruwa ya jika shi. Da ya zo sai malamin shi ya gani ce, "Allah sarki, ruwa ya jika ka." Ya ce, "Bari in baka labari." Sai malamin ya ce masa, "Na taɓa zuwa majalisin karatu. Amma," ya ce, "da safe ne na tashi na kama hanya saboda kada ni da malam a samu rata tsakaninmu. In kusance shi saboda babu speaker, babu komai. Da na zo da sassafe Sai na ga hanyar da zan wuce a rufe. Sai na ga wani lungu ƙarami, na ce to ko ta wannan lungun ne dai bari in wuce. Asali ba lungu ne na wuce ba. Da ya shiga malam, lungu ne, wuri ne matsatse, ya je tsakiya, shi ya kasa fita, ya kasa wucewa. Da ƙyar ya fita. Da ya fita sai ya ga ya ji ciwo, hannun shi ya ji ciwo har ana ganin kashin. Haka ya ji ciwo. Amma da ya fita fa bai je asibiti ba. Kawai ya je wani abin shi ya daddora yake ya zauna majalisin. Aka gama karatu. Shine ya ce wa yaron, ka ga taɓon, ka gani? Ya ce kai mai ka gani? Kaga kenan me yayi mai lallashi kenan. Shine sai ya karanta wasu abiyat da na ɗan manta. Shine a cikin ne yake cewa lan tablugha al-majda hatta tal'aqa as-sabira. Shine la tahsab al-majda thamran anta akiluhu, lan tablugha al-majda hatta tal'aqa as-sabira. Kaga wannan ne abun. Haka ne ba? To Allah ya sauwaka. Da man jadda wajada ne. Qadra at-talab, qadra al-jiddi ne. Qadra al-jiddi wat talab, sai ga abin zai zo haka gurinka. Saboda haka kai abu da gaske, kai abu da gaske. Duk abin da in dai gurin neman kuɗi ne ba abin da zai hana ka, to kakka yadda gurin karatu ma abin ta hana ka. Mun ji wannan ba? Kaga da ce a university mutum yana da test bai da kuɗi, me zai yi? Zai tafi da kafa. Ko kuma ya ce mai mashin, mai mashin ya da Allah a taimaka a ɗan yi min lift. Ko ba zai faɗa ba? Ko kuma gurin aiki ne zai je a yi mai interview, me zai yi? Bai da kuɗi. Sai ce kai malam ka bari, ko bai samu bashin ba, ce bari da sassafe zan fita in taka in je guri. Ko ba zai je ba? Zai je. Saboda haka sai a yi da gaske. Ka nuna kana da gaske. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna ba. To Allah subhanahu wata'ala shine zai kalli zuciyanka. Fa innahu in tutihi kullaka la yutika illa ba'dahu. Wa nuqila wancan abun nan ahadi da maganan gaba. To mun ji wannan? Shine ka kalli kai ɗin abin da kake yi tsakaninka da Allah. Wa zai baka asalin ilimin? Allah ne. To nuna mai kana da gaske. Ka nuna wa Allah kana da gaske. Shine saka ga alherin karatun a gaba. Ai kamar yadda muke yawan faɗa, karatu ba yawan karatun ba, alfahmu shine karatu. Alfahmu shine karatu. Mutum ya fahimci abu yadda ya dace, wannan shine karatu. Sai Allah ya sauwaka mana. Malam ya ce al-mabhath as-sadis, mabhasi na shida, aqsamus sunna, kasoshin sunna, bi'tibari dhatiha, gurin duban madarar ita sunnan, matanin kenan. Wannan gurin duban matanin ba gurin duba isnadin ba. Tanqasimu sunna, ita sunna ta kasabtu bi hadha al-i'tibar, gurin duba wannan la'akarin, ko kuma bi hadha al-i'tibar, da wannan la'akarin, ila thalathati aqsam, zuwa ga kasoshi guda uku. Al-awwal, na farko, as-sunnatul qawliyya, sunna wadda ta tabbata da bakin ma'aiki, daga bakin ma'aiki sallama. As-sunnatu al-qawliyyatu, kaga wannan nisba ce bil ya, haka ne ba? Nisba ce wannan aka yi, al-qawliyya, wadda take na magana. Wahiya ma thabatat min qawlihi lahu, wahiya ita ce ma thabatat, abin da ta tabbata, min qawlihi, daga furucinsa, lahu, ga shi magana. Daga wannan, wa huwa ma thabata min qawlihi, in ka tsaya a nan ma yayi, lahu din zai zama kaman itnabi ne. Amma ana yi haka kuma wani lokacin saboda mutum ya fahimci wasu abubuwa ko kuma karatun ya shiga. Wal qawlu, furuci, ko kuma wal qawlu, magana, huwa talaffuz, shine furucin abin da ake nufi. Wa huwa fi'lul lisan, shine aikin da harshe yake yi. Kaji malam bayanin da yayi, kaga wannan at-tamhidul wadih din kenan. Wannan awdah ma. Wala khilafa, malaci babu saɓani, fi hujjiyati hadha al-qism. To kaji nan, fi hujjiyati hadha al-qism, bai ce fi hujjati hadha al-qism. Tsakanin hujja da hujjiya akwai bambanci ba?
Za mu zo mu tattauna shi ma wani abu a gaba insha Allah. Fi hujjiyati hadha alqism, akan kasantuwan dalili na wannan abin nan kashin kenan, ko kuma wannan kason. Fi hujjiyati hadha alqism kenan, sunna wadda take qawliya babu saɓani akan kasantuwan ta dalili kenan. Fi ma yadullu alaihi, bisa ga kuma akan abin da take nunawa, min al-ahkami, na hukunce hukunce. Wa huwa a'la al-aqsam ath-thalatha, shine mafi daraja na kasoshi guda uku nan. Athani, na biyu, sunnatul fi'liya, sunna wadda take na a aikace, ma'aikin sallam aikata abin yayi. Hiya, ita ce, ma thabata min fi'lihi sallallahu alaihi wa sallama, abin da ya tabbata daga aikinsa. Wal muradu bil fi'li huna, abin da ake nufi da aiki a nan, amalul jawarihi, aikin da gabobi suke yi, khasatan, musamman, ko kuma haka ne khususan, ghairul qawl, banda magana, abin da gabobi suke aikatawa banda magana. Kaga an kaje gurin imani kan shi ma, maganan da aiki na gabobin suna raba shi ai. Qawlun wa fi'lun suna cewa ba. Imanuna billahi baina thalathatin: amalin, kaga ne ce amalin, haka ne ko? Wa qawlin, ya ce wa i'tiqadi janani. Wa hiya, ita kuma, hujjatun kadhalika, ita ma hujja ce. Me yasa? Li'umumil adillati, sabida gamewan dalilai, addallati ala hujjiyati sunna, wadda suke nunawa ga kasantuwan ita sunna hujja. Dalilan da suke nunawa, suke nuna cewa sunnan ma'aiki sallam hujja, ba su kasa, ba su raba tsakanin sunna qauliya da sunna fi'liya bai ce. Na biyu kuma, li'anna sahabata, sabida su sahabbai, kanu yahtajjuna bi af'alihi, sun kasance suna kafa hujja, suna dalilantuwa da ayyukan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kama yahtajjuna bi aqwalihi, yadda suke kafa dalili da ayyuka abinan da maganganunsa. Kenan yadda suke amfani da maganganun ma'aiki sallam, haka suna amfani da ayyukan ma'aiki sallam gurin kafa dalili. Na uku kuma, li'anna al-isma, sabida kariya da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa annabi, ai annabawa dukansu ma'sumun, an kare su ba? To kariyan shamilatun, gamammiya, ta game, li aqwalihi, maganganunsa, wa af'alihi, da ayyukansa gaba ɗaya. Kariyan da Allah subhanahu wataala ya ba wa manzon shi, malam ya ce ba a raba tsakanin ayyuka da maganganun shi ba, dukansu suna ciki kenan. Lakin, amma, yakhtalifu hukmul fi'li, hukuncin aikin zai kasu ko kuma zai rarrabu ko kuma zai sha bamban, bi ikhtilafi naw'ihi, bisa ga bambantuwan nau'insa. Ana ikhtilaf wani lokaci zai zo saɓani, amma nan ba sabanin ba, wannan ma wani abu ne daban, wannan ma wani abu ne daban kenan. Wa af'aluhu sallallahu alaihi wasallama, wannan bayanin da zai yi na gaba, kasa wanda zai yi, shi zai sake bayyana mana wannan ikhtilaful anwa' din. Tanqasimu ila khamsati aqsam. Kaga an can ya ce lakin yakhtalifu hukmul fi'li bi ikhtilafi naw'ihi ba? Ce wa af'aluhu sallam tanqasimu ila khamsati aqsam, tanqasimu, ta karkasu, ila khamsati aqsam, zuwa ga kasoshi guda biyar. Anan da aka ce ila khamsati anwa' zai fi talin da abin da aka faɗa a baya, saboda shi zai ce maka, musamman mu da ake ba Larabawa ban nan, mutum zai ce, "Oh, wannan fa shi wancan ɗin ne ake nufi tuni." Amma kaga nan, kar mutum ya ɗauka cewa wani abu ne daban ya kawo. Inda ya ce yakhtalifu hukmul fi'li bi ikhtilafi naw'ihi, to waɗannan nau'ukan su ne ya kawo su da aqsam ɗin. Saboda alqismu da an-naw'u, wannan kasawa ne mutum zai iya jujjuya su yadda ya ga dama. Na farko, alfi'lul jibilliyu. Ka gani? Kaga alfi'lu, lakin yakhtalifu hukmul fi'li bi ikhtilafi naw'ihi, sai ce alfi'lul jibilliyu. Kaga wannan ayyukan shi jins ba? Ta nan yana kasa su anwa' ne. Alfi'lu, aiki, aljibilliyu, na ɗabi'a.
Wannan na ɗabi'a ma'ana naturally kenan. Ayyukan da ma'aikin sallam yake yin su naturally na ɗabi'a kenan. Yadda Allah ya halicci mutum, abubuwan da yake yi a matsayin shi na ɗan adam su ne aljibiliyu ɗin kenan. Wa huwa shine ma fa'alahu annabi sallama, abin da ma'aikin sallam ya aikata bi muqtadal jibilla, da abin da ɗabi'a take buƙata. Wannan aljibilla alfitra, wannan akwai kamar akwai ɗan kuskure a gurin, ko kuma ni ne ban fahimci gurin ba, saboda na ga bi muqtadal jibillati wal fitrati ne, akwai wawun a gurin ko menene? Wal ghariza, saboda kaga bi muqtadal jibillati wal gharizati al insaniyya. Wannan dai akwai abin dubawa, sai mun koma kafin darasin mu na gaba, shi ma sai mu duba wannan abin akwai gurin ko babu. Ai abin da ya faru ba, littafin mun sa hannu musawwad ne ghairu mu abin nan ba mu yi tabyidin shi ba, shine abin da ya kawo haka. Ai asali malaman hadisi suna faɗa ba, kafin ka cire suna cewa ka yi tabyidi, haka ne ba? Suna cewa kakkai gaggawan cirewa, tsaya kai aiki da kyau ba. To wannan mu kawai talhisin muka yi saboda karantarwa ne, kuma ba mu karasar da aikin ba ma. Wasu guraren kana ganin wani abu ne muna son mu saka ba mu saka ba, to shi yasa ne ana samun wannan tangarɗan, sai a yi hankali da wannan. In wani mutum kila takardan ya shiga hannun shi ma, sai kai representing ɗin mu a gurin. Ana karantarwa ne, ba a gama aikin da ake yi ba, ba a cire shi publicly ba. Kaga kila an mun gama sannan ne ya zama kuma muqarrar ɗinmu a nan kila. To a nan bi muqtadal jibillati wal gharizati, gharaza ya dasa ba, al gharizati al insaniyya, abin da aka dasa a jikin mutum a matsayin shi na ɗan adam. Mun gane wannan ba? Kan naumi, kaman bacci, wal akli, cin abun nan abinci, wa shurb, da shan ruwa, wal qiyam, mutum kawai ya miƙe, wal qu'ud, da zama, wa nahwi dhalika. Wannan ai duka abubuwa ne wanda yake jibilli ne. Hukumuhu, hukuncin irin abubuwan da ma'aiki sallam ya aikata na wannan al'ibaha, halacci ne, bi ma'ana raf'ul haraj, an ɗauke mutum laifi ya aikata ko bai aikata ba, wannan duka babu wani abu a ciki. Shine sai malam ya taliqi ya ce hadha al-hukmu, wannan hukuncin da aka faɗa, min haythu aslul fi'li, gurin duba asalin tushen aikin ne kadai, la min haythul kayfiyya, ba ta ɓangaren duba yanayi ko kuma yadda ya aikata ba. Fa innal kayfiyya, yadda ya aikata ɗin nan, idza lazama annabi sallama, in annabi ya lazanci wata kaifiyan da ta saba wa sauran, kanat mustahabba, zai iya zama ko kuma zai kasance mustahabbi ne yin sa, abu wanda yake jibilli din. Yanzu misali kaga zai zo kwanciya, shi wani ɓangare, wani gefe yake kwanciya? Dama, ba hagu ba. Tunda ya lazanci daman, kaga kenan wannan ya nuna istihbabi ne. Kila ma in ka je ka tarar da wani hadisin da yana sake bayyana maka, yana takhsisi, ya kawo hukunci cewa a ga abin da ake so ka yi, to kaga wannan ya ma tashi daga jibilli din, an samu sunna kauliya na wannan ka aikata shi. Amma shi wannan jibilli da yake faɗan nan abu ne wadda ba a samu aya ko hadisi ba, amma ga yadda annabi yake aikatawa, kuma abin jibilli ne, tabi'a, nature. Mun gane wannan ba? Yawwa. Alfi'lu al'adi, aiki wadda yake na al'ada, al'adi wannan. Wa huwa ma fa'alahu annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ma'aiki sallam ya aikata, bi muqtada adati qaumihi, bisa ga abin da al'adan mutanensa yake buƙata. Ka rukubil khayl, kaman hawan doki, wal ibil, da rakumi, wal qitali bisuyuf, da yaki da takobi ko kuma takuba, war rimah, da kuma kibiya, wa lubsil ama'imi, da sanya wannan al'ama'im al-muhannaka aw dhawatu dhu'aba. Al'ama'im ita ce amawali ko? Ha? Mun ji ba? Rawani to. Amawalin ma yana ga suna faɗa. Lubsul ama'im, sanya rawani, almuhannaka, wadda ike Wato an wannan muhannaka da zawatu zu'abati, wannan kawai siffofi ne na yadda ake sanya shi wannan, mai sunan shi, menene, rawanin. Wani lokacin mutum zai yarfa a kan shi, ha? Ai akwai, wato in ka sanya a nan, za ka kawo biyu nan ba? To ka kawo wannan ta nan, kawo wannan ma ta nan, ka har ka rufe kunninka ba? To wannan shine almuhannakatu ɗin. Zawatu zawa'ibi kuma kawai kawo wannan yarfa shi a baya. Wannan shine zawatu azzu'abati. Mun ji wannan ba? Shine azzu'abati, wannan mutum ya sani, ina ga adab suna zuwa ba. Wa italatu sha'ri, da kuma tsawaita gashi. Kaga wannan abubuwa ne wadda suke wa hukmuhu al-ibahatu aidan, shi ma halacci ne. Shine sai kaga hukuncin shi halacci ba? Abu ne wadda yake ya tarar da mutanen shi suna yi, sai shi ma ya aikata irin yadda suke yi. Mun ji wannan bayanin ba? Amma son Annabi sallama zai sa mutum ya yi. Son shi zai sa mutum ya yi. Kai abin da ba a so ɗin, kar mutum ya ƙetare iyaka. Misali, mutum ya bar gashi kuma yana gyara gashin, ba wani matsala, sabida Annabi yana yi. To, ba ka yi laifi ba. Mun ji wannan? Duka akwai abubuwa wadda in ka yi ba laifi ba ne. Amma dai tun da abin al'ada ne ba, sai kowa ya lura da al'adar mutanen shi. Kenan Ma'aiki sallam ya lura da al'adar mutanen shi wadda bai saba wa addini ba, to kowa ya lura da al'adan. Misali, in ka zo nan, wa ashiruhunna bil ma'rufi, inda malamai suka ce, wal urfu ma'mulun bihi idza warad hukmun min ash-shar'i ash-sharifi lam yuhat, wadda suke cewa al'adatu muhakkama. To inda aka ce al'adatu muhakkama, wannan abu ne wadda ya zo ba a samu daga shari'a ba. Ya ce, misali, kyautata wa mata, amma bai ce ku ba su abinci iri kaza ba, bai ce ku ba su kullun naira kaza ba, bai ce kaza ba. Kawai ya ce alal musi'i wa alal muqtiri qadaruhu. Shine to a nan ya za ku yi? Ba wai kai daga nan za ka kalli to yaya can Annabi a lokacin ya yayi da mutanen shi. A'a, shi bai ce maka kalakar iyalinka su ci abinci irin shi yadda yayi ba, saboda dai ka karanta cikin hadisi. Ka gane ba? Ai wata 2 malam ba a hura abinci ba, sai ka ce, to ai a gidan Annabi ma an yi wata 2 ba a hura abinci ba. Ba zai yi ba ai ko? Shine sai a duba al'ada, yaya ake yi din. Mun ji wannan bayanin ba? Yawwa. Shine sai mutum, akwai buƙatar mutum ya fahimci abubuwa da kyau. Ka fahimce su da kyau. Shi yasa kana karantarwa ko za ka hau mimbari kai huɗuba, kar ka ce a mutane sanya wannan babban rigar, me sunan shi ma? Alkebba ko? To, shine alkebban ko? Kar ka ce sanya alkebba sunna ce. Wannan al'ada ce. Ma'aiki sallam da ya tashi mai ga su Abu Jahlin da sauransu gaba ɗaya, wannan irin tufarsu ce, yadda kai a garinku babban riga da ka tashi kaga wannan na sanya. Yanzu gashi mu a nan garin, in kaga mutum da babban riga a kan hanya ba hula, menene? Pastor ne. Pastor ne. Su ba sa sa hula. Haka ne ba? Amma yanzu kuma a duniyan Allah nan akwai ƙasashen da in ka je musulmi ne, ga sun da babban riga irin tamu, ma ba hula. Malamai ne ga su nan a cikin intanet za ka gansu a YouTube suna wa'azi. Babban malami ne, sheikh kaza, wani professor ne, ba hula. Kai in ka gani za ka ce, wannan kuma fa a'a. To sanya hulan me? Ba al'ada ba ne ba? Mun ji wannan bayanin? Shi yasa al'ada sun sha bamban, sai mutum ya tsaya fahimci abu da kyau, kar ya je ya cusa cikin addinin wani abin da yake shi baya ma ciki, ko kuma a ɗau zafi akan abin da bai kai a ɗau zafi ba. Mun ji wannan bayanin ba? Shine yanzu karantarwa da kasa wanda yake yi ma, so ake kai ɗin ka fahimta.
Kai ka ce, "Oh, ashe ma fa abin haka ne." Yi abin haka ne. To mun ji wannan bayanin ba? Kaga yanzu inda yake cewa hawa doki da rakumi da yin yaki da takobi ɗin nan, yau za ka yi yaki da takobi ne? Za ka yi ne? Kaga kenan wasu abubuwan zamani suke bi. Da a ce ma kisa sallama irin wannan zamanin ne kenan, me nuclear ne za a yi amfani. Ka gane ba? Kowane zamanin an zo, abin da zamanin ya kaɗau da shi, wasu abubuwan dole da shi za a tafi. Sannan na uku, alfi'lul khas bihi sallallahu alaihi wasallama, ayyuka wadda sun keɓantu da ma'aiki sallama. Huwa ma dalla dalil, kaga inda malam ya fara. Wa huwa shine ma abin da dalla dalilu, dalili ya nuna, ala ikhtisasihi bihi lahu, ala ikhtisasihi, keɓantuwan abin, ikhtisasihi bihi, keɓantuwan ma'aiki sallam, bihi, da wannan aikin, lahu, ala ikhtisasihi bil fi'li lahu sallallahu alaihi wasallama, ga shi ma'aiki sallama. Kal wisali fi siyam, kamar hada, wato rashin buɗe baki a lokacin da ake buɗe baki, shine alwisal, isarwa. Wisal fi siyam wazawaj bi akthara min arba'ati niswa, mutum ya auri sama da mata huɗu. Wannan ma'aiki sallam ya keɓantu da wannan. Wannan shine abin da ake cewa khususiyya. To khususiyya ba ta tabbata sai da dalili. Kaga cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya ce, "Fankihu ma taba lakum min nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum." Kaga kenan mu gaba ɗaya al'umma ma'aiki sallama huɗu ne. Amma Allah subhanahu wataala, "Inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka." Wannan khasun bin Nabi sallama ne. Mun ji wannan bayanin ba? Na'am. Wannan khasun bisa ga adadin ne. Sannan na haka ne ko, wa hukmuhu, hukuncin wannan, adamu jawazihi, rashin yiwuwa ko kuma rashin baka daman yi kai ɗin, bin nisbati ilaina, bisa ga dangantawa ga mu al'umman shi kenan. Alfi'lul bayani aw al-imtithali. Alfi'lu, aiki wanda yake albayani, na bayyana wani abin da Alkur'ani ya faɗa ba a fahimta ba, aw al-imtithali, ko kuma na yin aiki da wani abin da Alkur'ani ya umarni. Mun ji wannan ba? Abu biyu ne. Albayani, wani abu ne ba a bayyana shi ba, sai ma'aiki sallam ya aikata abin a aikace, sai ya bayyana abin, kamar yadda yake cewa, "Khudhu anni manasikakum." Al-imtithali, an yi umarni ne sai ya aikata abin bisa ga umarnin da Allah subhanahu wataala ya bayar. Shine wa huwa ma fa'alahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama, shine abin da ma'aiki sallam ya aikata bayanan al-Qur'an, saboda ya bayyana abin da Al-Qur'ani ya faɗa, aw imtithalan lahu, ko kuma saboda bin abin da Al-Qur'ani ya faɗa. Ka ada'ihi lis-sala, kamar wato idda sallah da yayi. Wa hukmuhu, hukuncin wannan, hukmu aslihi, hukuncin tushen ne, Alqur'ani me ya faɗa, shine abin da ya ce za a duba, sai a ga yaya ma'aiki sallam yayi, a aikata yadda yayi. Hukmu aslihi din. Li'anna al-bayana, saboda shi bayani, hukmuhu hukmul mubayyan, hukuncin shi hukuncin abin da ya bayyana ne. Amma mubayyin da mubayyan ba. Sannan na biyar, alfi'lul mubtada'ul mujarrad wa yusamma bil fi'lil mursal. Alfi'lul mubtada, aiki wadda ma'aikin sallam ne yayi aikata abin, al-mujarrad, wadda yake ya tubu daga dukkanin abubuwan da suka gabata. Wato ba bayani ba, ba imtisali ba, ba khususiyya ba, ba ta al'ada ba, ba ta jibilla ba kuma. Ana kiran shi da bil fi'lil mursal ya ce. Wa huwa ma fa'alahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, shine abin da ma'aikin sallam ya aikata ibtida'an, tun farko. Wa tajarrada anil awsaf as-sabiqa, kuma ya tubu daga siffofin da suka gabata ɗin nan kaf. Sai ce, wa ikhtalafa al-ulama fi hukmihi, Malamai sun yi saɓani akan hukuncin irin wannan. Wasu sun ce alwujubu, wasu sun ce annadbu, wasu sun ce alwaqfu, wasu sun ce at-tafsil, wa huwa ar-rajih. Tafsilin nan shi zai fi dacewa bisa ga yadda maki sallam ya yi bayani ko ya aikata. Mun ji wannan bayanin ba? To shi jibilli da adi da alkhas da bayani, kaga kenan duk abin da annabi ya aikata in ba guda hudun farkon ba, kenan shine na biyar ɗin. Kamar yadda wal harfu ma ne ya ce lam yasluh lahu alama illa intifa qabulihi alama. Yazo malaman nahwu sun yi bayanin menene ism, sun yi bayanin menene fi'il, sun ce duk abin da yana da ma'ana ba suna ba, ba fi'il ba, sun ce shine harf. Nan ma wannan irin ta ne, sai ya ce duk abin da annabi ya aikata ba na farko ba, ba na biyu ba, ba na uku ba, ba na huɗu ba, na biyar dole zai zama na biyar kenan. Sai malam ya ce fa in kana al-fi'lu, shi in aikin ya kasance maqrunan, ya hadu ne bi amarati ta'a, da alama amara, akhbirni an amaratiha, bi amarati ta'a, da alamomin biyayya, wal qurb, da kuma neman kusanci ga Allah, fa yufidu al-istihbab, wannan zai amfanar da kasantuwan shi mustahabbi ne. Wa mithaluhu, misalin sa, tarkun nabi sallallahu alaihi wasallam, barin ma'aikin sallam, littika'i, ga gida, fil akli, a yayin da ke cin abinci. Faqad iqtarana bi, ya hadu da wannan qarinatun, wata qarina, qarinatu, faqad iqtarana bihi qarinatu iradati tawadu'. Haka ne ba? Iqtarana bihi, ya hadu da shi, qarinatu, qarina ta iradatu tawadu'i, nufatan kaskantar da kai ga Allah, sun kuyar da kai ga Allah, tawalu kenan, neman ko kuma nuna tawalu. Ya salam. Mun ji wannan bayanin ba? To aha. Wa illa, mana ya ce in ba haka ba kenan, in ba samu hakan ba, ba samu qarina ba, fal ibaha, to halacci ne. Li'annaha al-asl al-mutayaqqan, saboda wannan shine asali. Kulle utruk da la mushkilata fi hada. Na'am, la mushkilata fi hada. Afanadribu ankum adh-dhikra? Na'am, na'am. Wa illa fal ibaha. Shine wani dan uwa muna hira, ya ce wasu suka ce kai, ni fa in an kunna generator nan bana bacci. Yace a'a, ya ce ni wallahi zan yi bacci. Yace kika ce ya aka? Yace sai in ɗauka ba a kunna ba. Yace yayi defeating psychology shi kenan. Abu sai kai ba ka ba da hankali tukun zai dame ka malam. Rabu da shi kawai. Wa illa fal ibaha, halacci ne, li'annaha al aslul mutayaqqan, saboda shi halaccin shine asali wadda ake da yaqini akai. Al akhdhu bi awail al asma. Wa idha ta'arada amrun mutayaqqanun wa amrun mashkukun fihi fal ibratu bil mutayaqqani. Kaga wannan ya zo ya kaga inda ya zo ya fada. Da ta'arada, in sun zo sun gwama da juna, amrun, al'amari, mutayaqqanun, wadda ake da yaqini, wa amrun mashkukun fihi, da al'amari da ake da shakku akai, fihi fal'ibratu, abin da za a yi la'akari, bil mutayaqqan, shi wadda kake da yaqini akai, ya ce shi zaka zauna akai daram dam, sai in ka samu wani dalilin da zai kawar da kai, shakin ɗinka, sai ka tashi ka wuce kan wani daban. Mun ji wannan bayanin ba? Kaga abun yana fili ai. Kaga ma kisa sallam Misali, in zai shiga gida, me yake fara da farko? Aswaki. Amma ya taba cewa in za a shiga gida ai aswaki? Bai taba faɗa ba. Amma in zai shiga gida kuma aswaki yake yi. Kuma gida gurin ibada ne? Balle za ka ce tun da dai masallaci ne, ba masallaci ba ne. Kaga wannan menene? Baya daga cikin ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗu, ko akwai ne? Kaga irin waɗannan su ne wadda yake nufi. Shine sai kila wani zai ce maka to tunda shi aswakin nazafa ce, kuma wani hadisi murdiyatun lirabbi da sauran sunan, bisa ga wannan sai mutum ya ce in za ka shiga gida ma saboda za ka yi tasbihi, za ka haɗu da iyali, za ka haɗu da mutane, kuma akwai mala'iku da sauransu. Zai yi mutum wani zai ce maka mustahabi, wani zai kuma zai ce maka a'a, ai tun ka yi ma masallaci kafin zuwanka. Wannan duka ihtimalat ne ko kuma dalilai ne wanda za a kawo, amma wasu abubuwan ba sa bukatan a sai a ja abin nan numfashi a kai. Farko ma a sai a duba abin, yaya abin yake tukuna, a yi munakasha. Amma wasu abubuwan sai ka zama mutum ana ta hi abin nan ta surutu a kai. Shine wani malami ya ce kafin ku yi surutu da jayayya, ku sai ku duba shi abin menene tukuna, wajibi ne ko mustahabbi ne ko halal ne kawai tukuna, sannan ku yi maganan da za ku yi. Sai misaluhu, misalin sa, hallul izar min ath-thiyab fa innahu fi'lun mujarradun lam tadulla qarinatun ala qasd al-qurbati minhu. Hallul azrar, haka ne, hallul azrari min ath-thiyab. Azrar wannan yanzu dai abin da aka sani wannan shine ba wanda muka sani yanzu shine, amma wannan ni gaskiya saboda Allah ban yi bincike ba a wancan lokacin me ake nufi shi azrar ɗin. Saboda haka misalin shi nan bari sati na gaba in mun zo sai mu duba. Mun ji wannan bayanin ba? Mun zo sai mu duba halul azrar min athiyabi me yake nufi da wannan misalin da ya buga. Shin yana magana akan halul azrar min athiyabi a wannan zamanin namu ne? In dai a wannan zamanin halul azrar min athiyabi, wannan me sunan shi ma da Hausa? Bude wannan abun. Ha? To bottle ko? Na? Menene? Maballi. Okay. To maballi. To cire wannan daga tufa filan mujarradun, aiki ne wanda yake mujarrabi, lam tadulla qarinatun ala qasl qurbati bihi, ba wani dalilin da ya nuna cewa wannan za a yi shi ne saboda kusanci ga Allah. Mun ji wannan bayanin? To amma sati na gaba insha Allah ta'ala mun zo sai mu yi bayani ko kuma mu fassara shi yadda ya dace. Ka san ba zai yi mutum ya kalli wani abu ya yi mai fassaran da ya ga dama ba. Imana kamar na sura ba. To sannan athalith, na uku, as-sunnatu taqririyya, sunna wadda take taqririyya. To kaji nan wannan shine cikin ajnas na sunna ce, jins ne, amma na yanzu nan anwa ne. As-sunnatu taqririyya wannan fa duka larabci ne fa, ko baka fahimce shi ba baka da matsala ko kaɗan. As-sunnatu taqririyya sunna wadda take na tabbatarwa, ba ma yake sallallahu ya aikata ba, wasu ne suka yi sai annabi ya tabbatar da su. Nan kuma su da suke ce sunna taqririyya sun kasu biyu, wasu sun game ta'mim suka yi, wasu kuma takhsis suka yi. Wasu sun ce abin da ya faru a zamanin Maki sallama, kuma Maki sallama ya san da abin kuma ya yi shiru, ita ce sunna taqririyya. Haka ne ba? Wasu kuma suka ce a'a, in dai a zamanin Maki sallam ko da bai san da shi ba, sunna ce taqririyya. Sabida sun ce duk abin da yake faruwa ba daidai ba, to ko da shi annabi bai gani ba, bai sani ba, Allah zai aika mala'ika Jibril ya zo ya bashi bayani akan abin da ake aikatawa, saboda wannan zamani ne na tashri'i. Mun ji wannan bayanin ba?
Sai malam ya ce wahiya, ita ce tarkun nabi sallallahu alaihi wasallama al-inkara, barin inkari, barin annabi ga inkari, li kulli amrin, ga dukkanin al'amari wadda alima bihi, ya san da shi. Kaga malam ya takhsisi ba bisa ga bayanin da muka yi. Ina ga mai Waraqat mai kawo wannan bayanin ai ko? Ka tarkihi al-inkar, kamar rashin inkarinsa, ala man akala lahma ad-dabb. Ad-dabb menene da Hausa? Damo? To, wani mutum ne ya ci damon ala ma'idati, akan tire da suke cin abinci ko kuma abin da aka shimfida ana cin abinci. Mutum ne ya ci damon, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi inkari ba. Kaga rashin inkarin nan zai tabbatar da halaccin shi abin nan damon. Saboda da a ce haramun ne, la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil hajati. Wa ka sukutihi an la'ibil habashati bil hirab fil masjid yawm al-eid. Habasha sun zo suna wasa da sanduna. Haka ne ba? A masallacin Ma'aiki sallama, to Annabi sallallahu bai hana su ba. Kaga kenan abubuwan da aka yi na raha a cikin masallaci saboda munasaban sallah kenan ba laifi ba ne. In ji wannan bayanin ba? To kaga mu yanzu a Najeriya kan masallatan mu ma muna yawanci ana gina irin waɗannan masallatan ne. Kai yawo kaga irin masallacin da ake gina malam. Mutane fa wasu ba sa kansu adalci wallahi. Kai ka gina gida, in ka ga gida, kuma in ka ga masallacin da mai gidan ya gina, wallahi sai kai da kanka ka ji kunya. Ko ba haka ba ne? An ce nan kan shine inda gwamnati ya iyakanta. Kai ka siya fili, an ce maka nan ne naka. Naka ma ba an ce ka bar mita 5 ba. Haka ne ba? Haka ne sun ce. Eh. Haka suka ce. To mutum sai kaga shi zai gina nashin, ya bar mita 5 ɗin. Amma sai ya gina masallaci akan sama da shi ma malam. Ya saka 5 ɗin, ya hada 15 a kai. Shine wani wasu layuka in kaga ga kwalta an gina an zo, sai daga dimo kana tafiya yana zama narrow, zai zama ƙarami. In ka je a can akwai wani masallaci ne akan hanya. To kai da gaske kake yi, me yasa gidan naka masallacin ya fita a cikin gidanka mana? Kuma gwamnatin yanzu ya ce nan hanya an rusa, sai ya ce an rusa masallaci. A'a, in ya yi ma wallahi bai da matsala kila. Me yasa kuka gina akan titi? Me yasa yanzu da ce ɗakin ka ne zaka gina a gurin? Ba za ka gina ba. Ko ba haka ba ne? Kuma masallaci sai a gina masallaci tukub ƙarami. Wallahi wasu masallatan nan masallaci za ka raba su gida huɗu. Huɗu. Za ka samu kasa da wannan ma. Ko ba haka ba ne? To wannan wani irin masallaci ne? Wani lokacin ma sai ga wani ƙarami tub a nan, can ma haka, suna kallon juna. To ba gwara kun haɗa biyun kun siya wani gida a gurin kun gina masallaci a gurin ba? Amma sai ku gina masallacin da ku na anguwan kanku ma ba zai iya occupying ɗinku ba, balle waɗanda suke wucewa. Haka ne? To shine yanzu in ka karanta irin wannan hadisi, sai kai kwakwalwan yanzu wani wanda yake wasu lunguna, wannan hadisi in ka karanta zai ce, to irin wannan ƙaramin gurin, abin da kwakwalwan shi za ta suranta kenan. Shine mutum yana da kuɗin, fasiru fil ardi, kai yawo, ka je wasu ƙasashe ka ga irin masallacin da ake gina. Tafkeken masallaci kuma duka a siya fili babba. Yanzu ka ga misali a Saudiya yanzu aka gina masallaci. Kana da fili, eh. To, akwai requirement da shi gwamnatin da kanshi zai ce maka ga abubuwan da ake so a masallaci. Za su baka. Akwai gurin abin nan, masallacin zai occupy mutum kaza akalla. Akwai gurin mata, akwai gurin alwala, akwai kaza. Sai an gama, an zo, za a zo ma su ga filin. Ba wai zama za su yi, a'a, za a zo a ga filin. Shikenan, sannan fa Za a baka daman bayan an ga komai ka je ka yi gini. Yasa ba a samun matsala. Amma nan fa babu, babu, ba ruwan kowa. Kawai dai ma za a jingina jikin Allah ne subhanahu wata'ala, sai ya yi abin da aka ga dama. Za a ce na Allah ne. Mutane mu wayo. Amma da abin da ce nasu ne, ba za su yi haka ba. Shine yanzu za ku yi abu, ku yi da gaske saboda Allah. Ku yi mai kyau, nagartacce. Yadda kuke siyan fili ku gina gidajen ku, ku siya fili ku gina masallaci. Amma ba za ku yi irin wanda ake cewa Allah ga naka ba. Ba haka suke cewa ba. Allah, Allah ga naka. Ina ruwan Allah da abin da kuke yi? In kun yi, in ahsantum li anfusikum ne. Saboda haka kai mai kyau. Allah, mu daina gina irin masallatai ƙananan nan. Masallaci ƙarami wadda in an ce aure ma ba zai iya occupying ɗinku ba. Ko ba haka ba? Allah al-musta'an. Ai malam, ƙasar mu sai a hankali, komai ɗinmu a dagule yake. Ba inda za ka zo ka ce Najeriya kam a nan shi a gaba yake, babu, in ba dai wani musabaka ba. Musabaka Alƙur'ani na akwai, amma sauran abubuwan. Due respect, su wanda suke musabakan ma yanzu ka gani ba tafsiri malam aiki. A samu candidate da zai je tafsiri. Ko ba haka ba ne? To. Komai haka. To yaushe za a gyara a irin wannan tafiya? Allah al-musta'an. Shine yanzu ba, wannan maganan da zan yi na ƙarshe. Duk wanda yake karantarwa, in kana Islamiyya kana karantarwa da sauransu, ka kalli barnan da muke fada, kuma ka kalli gyaran da kake so ka yi. Shin ka zauna ka yi tunani, gyaran da kake so ka yi, wadda muke cewa a samar ɗin nan, zai yi ka yi ta in gurin ba naka ba? Zai yi ne? Zai yi? Zai yi ba. Ba zai yi ba. In dai ka fahimci karatun, ba zai yi ba ne. Har masallaci fa ba zai yi ba. In gurin ba naka ba kai, ba zai yi ba. Saboda in naka ne ba matsala. Za ka yi abin yadda ya dace. Amma ba naka ba fa, ka fara wani abu ka gani. Yanzu za su zo wasu su dakile ka. Kai, yaron da za ka yi mishi tarbiyya ma za a yi maka fada. Ba ma a uban kanshi ma zai ce maka yaron lalatacce ba, ka bar shi tsinannen mana ya zauna. Lalataccen ya zauna. In ba haka ba, kai ka ɗauki bulala ka zane yaro, a ce maka, wa ya ce maka kada ka yi masa bulala? Ba haka ake yi ba. Kuma shi wannan gurbataccen uba, lalataccen nan, a goyi bayan shi kuma a ce ya bari. Ai kyauta irin wannan gurin in ka je sai kai ma ka zauna haka. In sun yi shiru, ka karanta. In ba su yi shiru ba, sai kai ma ka zauna. In an ce me ya faru, suna surutu ne. Na yi musu magana ba su ji ba, shikenan ka bar su. Amma ƴan uwa, saboda rahaman da ke cikin zuciya, sai su yi haƙuri, su yi, su ci gaba. Dama wannan addinin Allah haka yake. Allah zai ajiye wasu wadda za su yi haƙuri su yi. In ba haka ba, da za a biya wasu mutane, Allah ba za ka karantar ba. Za ka ce kowa ya tafi, kowa ya tafi. Amma wannan ita ce rayuwa. Komai sai da haƙuri, amma dai mu saka cikin zuciya. In dai ka samu sarari, ka kasancewa in baka samar da gurinka naka na kanka ba, abin da ya dace ba zai yi ba. Mun ji wannan bayanin? Nan kana Najeriya fa, kai wannan tunanin da kyau. Allah al-musta'an. Yanzu ai gashi nan akwai makarantu nagartattu da yawa, amma nagartan irin yadda muke faɗa ne? Ba irin ta ba. Ba irin ta ba ne. Shine yanzu wani ya ji wannan magana zai ce, "Wannan wani irin abu yake faɗa?" A'a. To kai kwakwalwanka za ta iya fahimtar maganan ne? Kai da kana gani ma waɗannan? Shi wani ya ma raina abin da kake faɗa. Yana ganin, a'a, waɗannan sabida ba su da kaza, sabida kaza, sabida kaza. Amma shi da yake da shi, shi bai ma san yadda ake yi ba, amma kuma yana ganin yayi abin da yake da, yayi abin da yayi ɗin yana da amfani. Allah al-musta'an. Shine awradaha Sa'dun wa Sa'dun mushtamil. Ma hakaza turadu ya Sa'dul ibil.
Allah al-musta'an. Wannan Sheikh Nasir yana yawan faɗan wannan magana. Ina ce Sheikh Nasir, ina nufin Nasiruddin Albani ne. To mun ji wannan bayanin? So sai malam ya ce ad-dalilu thani ko? Na'am. An ji ba? As-sunnatu at-taqririyya ba? Shi mun karanta ba? Wal la'ib al-habashati bil hirab fi al-masjid yawm al-eid wa hukmuha al-jawaz. Hukuncin shi kenan ja'izi ne, abin da aka gani zai yi a aikata irinsa. الدليل الثاني، دليل نبي، السنة النبوية، سنة ma'aiki صلى الله عليه وسلم. Haka ne ko? Wannan yaya dai? Yo, na page din ne? To ai wannan bai dace shiga nan ba. Eh, wannan bai dace shiga nan ba. Ya saya a page din shi ba. Yawa. Saboda haka ga zai kawo tashwishi. Al-mabhath as-sabi', haka ne ko? Mabhasi na bakwai, taqsimu sunnati, kasabta sunna bi'tibari tariqi wurudi. Kaga a can yayin magana kan matani ba, nan kuma zai yi magana akan isnadin ne. Taqsimu sunna, kasabta sunna maki sallam, bi'tibari tariqi wurudiha, gurin la'akari da hanyar da ya zo, bi'tibari tariqi wurudiha. Yuqassimuha al-jumhur ila qismaini, malamai suna kasabta shi zuwa ga kasoshi biyu: as-sunnatul mutawatira da as-sunnatu al-ahadiyya. Haka akwai sunna mutawatira da kuma sunna wadda take ahadiyya. Al-awwal, na farko, as-sunnatul mutawatira, sunna wadda take mutawatira. Ta'rifu tawatur, mutawatir, mana ya ce menene shi mutawatir din kanshi? Lughatan ma'khudhu min at-tawatur wa huwa at-tatabu'u mutlaqan, a sake bibiyan juna kenan. Wannan ya tafi, wannan ya bi shi, wannan ya bi bayan shi, wannan shi abin da ake nufi da tawatur. Aw at-tatabu'u, ko kuma bibiyan juna, bi fatra, tare da samun rata na zamani a tsakanin. Wa minhu qawluhu ta'ala: thumma arsalna rusulana tatra, ay mutatabi'ina bi fatratin bainahum. Thumma arsalna rusulana, haka kuma sannan kuma muka aika annabawan mu tatra, masu biye da juna kenan. Ɗaya in ya tafi, ɗaya zai zo, ɗaya ya tafi, ɗaya zai zo, da rata a tsakaninsu. Istilahan, khabaru jama'atin, khabaru jama'atin, labari na tawaga, yastahilu ay yamtani'u ne, yastahilu ba zai yi ba, fil adati, a al'adance, tawatu'uhum alal kadhibi, tarayyarsu, haduwarsu akan ƙarya kenan. Yadda suka nakalci labarin zai hana a ce waɗannan mutanen sun hada baki suka yi ƙarya, sun hada baki gurin ƙarya. Ba zai yi mutum ya faɗi wannan ba in ya ga yadda aka nakalci labarin kenan. Likathratihim, saboda yawansu. Idza asnaduhu, kaji, in sun wato jingina shi ko kuma sun ruwaice shi, ila amrin, wani al'amari mahsus. Mahsus, shi mahsus ɗin shine ya ce mudrakun bil hissi kas samai wal mushahada. Mahsus abu ne wadda yake wato abin riska, wadda za a riske shi kenan. Sharhu tarifi: jama'a, khabaru jama'atin, wannan adadun kathirun, adadi mai ɗimbin yawa, minan nasi, daga mutane. Fa akhrajal wahid, to a nan ɗaya ko kuma bistilahihim wahid ɗin ya fita daga nan. Amrun mahsus kuma mudrakun, wadda za a riske shi, bil hissi kasama, his ɗin shine kaman ji, wal mushahada, da kuma gani. Wa huwa, wace wannan qaidun, qaidi ne, yuhtarazu bi, za a samu kariya da shi. Amma law akhbara jama'atun, daga abin da kila tawaga ne suka ba da labari, amma an amrin aqliyin, daga ko kuma haka ne, an amrin, kan wani al'amari, aqliyin, na ƙwaƙwalwa, fa innahu la yusamma mutawatiran. Mala ya ce bisa ga wannan istilahin ba zai yi a kira shi da mutawatiri ba. Li'annahu, saboda shi, la yastahilu tawatuhum ala al-kadhibi, ba zai hanu ba tarayyansu akan ƙarya, haɗuwarsu Akan ƙarya ba zai hannu ba, zai yiwu ya ce. Misali, wannan alluran da ake yi na rigakafin nan, shi hissi ne ko akli ne? Na'am, na'am. To, sun ce hissi, sun ce akli. Ina nufin amfanin da ake faɗa. Amfanin da ake faɗa hissi ne ko akli? Akli ne. Akli ne. Saboda ni kwanakin baya na ga wani hira da ake yi da wannan shi Bill Gates. Bill Gates shi da wata suna hira. Ka san su waɗancan mutanen ba za ka fahimce su ba, 'yan Amerikan nan ba. Sai ga su wasu tawaga sun fita suna barna. Wani lokaci kuma sai ga shi wanda ya yi barnan kuma gwamnatin ta sa shi gaba, malam, tana musu, suna mai tambayoyi masu zafi. Sai kai din ka rikice ba, ka ce waɗannan mutane, what do they, wato me suke nufi ne? To mun ji wannan? An yi mishi tambaya. Kai, waɗannan abubuwan da kake magana akan rigakafi din da a cikin maganan sai matan ta kawo maganan abin illata mutane da sauransu da yayi. Kaga yanzu kai a nan garin me zaka ce? Wannan abin yana da amfani. Akwai fa outbreak na abu kaza a gari kaza, sai a je a yi magani. Haka ne ba? Amma sai a cikin maganan ana maganan cewa shi abin ya illata wasu. Kaga wannan da a ce abin hissi ne wadda yake a zahiri a fili, kowa iya san da abin, iya ga abin a fili an sani. Misali yanzu a ce maka ruwan rijiya ya kashe mutane, sun sha suka mutu. Sai me za ka ce? Ko mutum 50 suka fada ko 100 suka fada, za ka ce, kai da Allah, ina rijiyan? Yaya ruwan da aka ya fita daga kasa zai kashe mutane? Ba za ka yarda ba. Amma an zo an ce maka akwai wata kasa sunanta America, za ka ce a wannan ya sananne ne, baka taba zuwa ba kuma amma. Haka ne? Rijiya ma baka taba gani ba, wancan ma baka taba zuwa ba. Shi na wancan alluran da muka faɗa ma haka, amma ka duba yadda abubuwan suke a asalinsu, shi yasa ne wasu hissi, wasu kuma aqli ne. Shi yasa ne zai ga shi aqli ne, zaka ce a'a, ƙwaƙwalwa ne ai, dole zai yi karo da ƙwaƙwalwa dan uwan shi. Zai ce a'a, wannan abin ba haka ba ne. Zai ce yana da shakku akai, zai kalubalanci abin. To mun ji wannan bayanin ba. Yana la yastahilu tawatuhum ala al-kadhibi aw al-khata, ko kuma kuskure. Zai yi su hadu akan ƙarya ko kuma su hadu su yi tarayya akan kuskure. Dukansu sun yadda ma abin zai yi zama kuskure kenan. Ka ittifaqin nasara, kaman ittifaqin da nasara suka yi, kiran kiristoci, ala ta'lihi Isa, akan allantar da annabi Isa mathalan. Misaluhu, misalin mutawatir, hadisu man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari, wanda ya dinganta min ƙarya da gangan to ya tanadi mazaunin shi a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Ifadatuhu, to tunda yayi bayani akan mutawatir din, to wani irin amfani zai baka? Abin ifada wannan amfanar da yaqini ne ko zato ne, shine abin da zai tattauna. Sai ce yufidul ilma al-yaqini, zai amfanar da kai ilimi wanda yake na yaqini ne, yankakke kenan, bi sihhatihi, akan ingancin labarin, wal jazm, da kuma yanka, bi thubutihi, tabbacin shi labarin. Wa hadha, ko wannan amrun, al'amari ne, badihiyun, a fili yake, baya bukatan dalili. Fa innana, saboda mu, najzimu, za mu yanka, bi wujudi umamin khaliya, samuwan wasu mutane tawaga wadda suka gabata, wa biladin na'iya, garuruwa masu matuƙar nisa. Yanzu misali kasa sunanta Addis Ababa, akwai ba? Yanzu duk wanda ka ce mishi akwai wata kasa sunanta Addis Ababa, zai ce okay, sunan gari ne, ba zai ce ƙarya ba. Saboda tunda dai kasa ce, ko da bai taba zuwa ba zai ce biladin na'iya. Yanzu Turkmenistan, Sunan ma kaji wani zai ce sunan waye? Sunan gari ne kuma. Walaysa lana mustanadun, ba mu da madogara ko kuma inda za mu danganta, fi jazmina bi zalika, akan yanka gaskiyan wannan labarin da muka yi, lil khabar al mutawatir, sai dai wannan labarin da ya yadu ne. Fadalla hada, wannan ya nuna ala annahu yufidu al yaqina, kenan wannan zai amfanar da yaqini ne kenan. Mun ji wannan bayanin ba? Shi badihi din, misali sun ce, shi su Ibn Faris sun ce badahahu, badahahu bil amri ay faja'ahu. Asalin shi albad'u wa zuhur ne sun ce. Albad'u wa zuhur, fara abu ko kuma bayyana, bayyanuwan abun. To, saboda lokaci mu tsaya a nan, darasin mu na gaba mun zo sai mu ɗora daga inda muka tsaya, shine athani as-sunnatul ahadiyya. To, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk abin da muke karatu Allah ya amfane mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfane mu kuma ya amfanar da wasu da karatu. اللهم يسر أمورنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الفردوس مع الأبرار يا عزيز يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.